Barkanku da kasancewa da mu, ku danna subscribe da ƙararrawa domin samun karatukan mu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba.
Ta gabas ya saka duniyoyi da taurari, falakansu sun jeru ras. Lilkamari manazilu, rana lissafi muke canjaras. Ya yi ma'adanai a cikin ƙasa, ga fetur da koya da gas ga ku.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Haka, assalamu alaikum warahmatullah. A cikin littafin da muke karanta, Sharhu Jawamil Akbar, muna cikin hadisi na uku har yanzu, hadisin addinin nasiha, wanda mun ji abin da ake nufi da nasiha ga Allah maɗaukakin sarki. Saura ɓangare guda na biyu a wannan ɓangare. Mun ce dama ɓangare guda biyar ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa addinin nasiha. Qulna liman? Qala lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. To mun ɗauki ɓangare na farko, mun yi magana a kansa, shine na lillahi, nasiha ga Allah maɗaukin sarki da abin da ake nufi da wannan. Ɓangare na biyu, wa minan nasihati lahu sallallahu alaihi wasallam tasdiquhu fima akbara, ma'ana tasdiqu akbarihi wa kullama zakarahu jalla wa ala. A wannan shine na wanda muka yi na abin da yake nasiha ga Allah maɗaukin sarki. To shi kuma nasiha ga manzo Allah sallallahu alaihi shine wa minan nasihati lahu sallallahu alaihi wasallam tasdiqu akbarihi, ba da labarin, ma'ana gasgata labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya bayar, wa kullama zakarahu sallallahu alaihi wasallam, da kuma duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wa minan nasihati lirrasuli sallallahu alaihi wasallam takunu bi mahabbatihi wa taqdimi mahabbatihi alaihi salatu wassalam ala nafsi wan nafisi wa ala alwalidi wal waladi wan nasi ajma'ina. Yana daga cikin nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana kasancewa ta hanyar soyayya a gare shi da gabatar da wannan soyayyarsa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan rai, ma'ana akan ranka, ka gabatar da soyayyar manzon Allah fiye da yadda kake son ranka, da fiye da duk abin da kake so wanda yake mai tsada a gare ka, da kuma yanda kake son mahaifinka ko ɗa ko ‘ya'ya da mutane baki ɗaya. Za ka gabatar da soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi akan dukkan waɗannan abubuwa, da duk abin da ya fi maka tsada, shine ƙarshe dai a ce ranka. To za ka gabatar da shi ka so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da ranka. Kama ƙala sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzo Allah yake cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Manzo Allah yake cewa imani ɗayan ku baya cika har sai na kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi fiye da mahaifinsa. Aka ce walid, mahaifinsa, yakan iya shiga mahaifiyarsa da mahaifinsa gaba ɗaya, wa waladihi, da ɗansa, ‘ya'yansa kenan gaba ɗaya, wan nas ajma'ina, da kuma mutane baki ɗaya. Kamar yadda ya zo kuma a cikin Sahih Bukhari, mazala yake cewa lokacin da Sayyidina Umar yake cewa ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, wallahi la'anta ahabba ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Sayyidina Umar yake cewa ya ma'aikin Allah, na rantse da Allah, haƙiƙa kai, ma'ana na fi son ka fiye da kowa, fiye da komai, sai dai raina kawai. Sai mazala yake cewa la yu'min ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi. Mazala sai yake cewa imanin ɗayan ku baya cika har sai na kasance mafi soyuwa a gare shi fiye da wannan ran nasa. To a wannan lokaci Sayyidina Umar yake cewa wallahi la anta al'ana ahabba ilayya min nafsi. Yace ya ma'aikin Allah, na rantse da Allah, to a yanzu na fi son ka San da nake maka fiye da raina nake yi. To sai manzo Allah yake cewa al'ana ya Umar, to a yanzu lallai ya kai Sayyidina Umar wannan imanin naka ya cika. Kaga wannan hadisi ne wanda yake mai girma, wanda yake nuna mana muhimmancin gabatar da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan dukkan wata soyayya, akan duk wani wanda zaka so. Idan aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza ko yayi umarni da wani abu, sai kuma wani wanda yake sabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya umarni da sabanin wannan, to matuƙar dai kai masoyin manzon Allah ne na haƙiƙa, to zaka gabatar da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan dukkan wani umarni. To wannan shi yake nuna kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kana gabatar da soyayyarsa akan ta kowa, wanda idan wani zai ce kai wani abu wanda yake sabanin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to zaka jefar da wannan wanda yake na koma bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ɗauki na manzon Allah. Wannan fa shine hakikanin soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wan nasihatu lahu sallallahu alaihi wasallam takunu bi mahabbatihi wa taqdimi mahabbatihi ala mahabbil insan bin walidin wa waladin wa tijaratin wa diyarin wa masakinin wa ghairi zalik. Yana daga cikin nasiha ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tana kasancewa, abin da ake nufi shine tana kasancewa da soyayyarsa, ta hanyar soyayyar manzan Allah da gabatar da wannan soyayyar tasa akan dukkan abin da ɗan adam yake so, abubuwan da ya fi so kenan a duniya, na daga mahaifinsa da ɗansa da kasuwanci da gida da masauki da duk abin da yake so, to ya gabatar da soyayyar manzala akan dukkan waɗannan abubuwa. Wa minan nasihati lirrasuli sallallahu alaihi wasallam da'atuhu fi ma amara. Yana daga cikin nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi masa da'a a cikin duk abin da yayi umarni. Wannan shi ma yana ana ma'ana yana daga cikin abin da ake nufi a nasiha ga manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, da kuma gasgata shi cikin duk abin da ya ba da labari. Wal intihau amma naha anhu, da kuma hanuwa daga abin da manzo Allah ya hani a kansa, wazajara ya tsawa a kansa. Wa Allah yu'badallahu illa bima shara'a, sannan kuma kada a bauta wa Allah sai da abin da manzo Allah ya shar'anta. To kaga wanda shi ma wani reshi ne da yake nuna an nasihatu lir rasul kenan, nasiha ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukan ibada da mutum zai gabatar ya zamto ta dace da koyarwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda mun yi bayani a baya cewa sharaɗin karɓar ibada kusan guda biyu ne, shine ya zamto akwai al-ikhlas wal mutaba'a. Akwai ikhlasi, za a yi wannan ibada saboda Allah, sannan kuma ta dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine kada a bauta wa Allah sai da abin da manzon Allah ya shar'anta na addini. Wa minan nasihati lirrasuli sallallahu alaihi wasallam ma'rifatu qadrihi wa ta'zimihi alaihi salatu wassalam, at-ta'zim al-la'iq bihi duna guluwin wala jafa'in wa duna ifratin aw tafritin, bal tawassata wa i'tidalin. Wa laysa minan nasihati lahu alayhi salatu wassalam an nughali fi madihi bi an nasifahu bima la yusafu bihi illa rabbul alamin. Yana daga cikin nasiha ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu san abin da yake na matsayinsa da girmansa, sannan kuma mu girmama shi girmamawa wacce ta dace da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tare da mun yi guluwi cikin wannan girmamawa ba ko mu yi jafa'i. Sannan mu girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba tare da mun yi abin da yake a ƙetare iyaka ko ifradi, a ce an rage matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai za a yi tawassudi, za a yi tsaka-tsaki, mu daidaita wajen wannan soyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma girmama shi. Baya daga cikin nasiha ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu yi guluwi wajen yabansa. Aka ce guluwi wajen yaban manzo Allah sallallahu alaihi shine a ƙetare iyaka, a faɗi wasu kalmomi wanda ba su dace ga manzo Allah ba, ko dai na rashin kyautatawa da rashin tarbiyya, ko kuma na rashin dacewa wannan kalmomi wanda kalmomi ne wanda ya kamata a jingina su ga Allah maɗaukin sarki.
Ta hanyar mu siffanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da abin da ba a siffanta shi da shi sai abin da ake siffanta Allah. To shine wannan guluwi, ka ɗauko sifofin Allah ka faɗe su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan kuskure ne. Sannan wa khaliqil khalqi ajma'in shine rabbul alamin wa khaliqil khalqi ajma'in, abin da za a siffanta Allah madaukin sarki ubangijin mahalittu, ma'ana ubangijin halittu baki ɗaya. Fa haza laysa minan nasihati lirrasuli alaihi salatu wassalam. To wannan baya daga cikin nasiha ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wali haza lamma sami'a imra'atan taqulu wa fina rasulillahi ya'lamu ma fi gadin gadiba sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da mata suke biki za a kai amarya, ana waƙe-waƙe na al'ada na kai amarya. Lokacin da manzo Allah ya ji wata mata mai ba da waƙa a cikin su tana cewa lallai a cikin mu akwai wani manzo Allah, ma'ana akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya san abin da zai faru gobe. Sai manzo Allah ya fushi, wa qala, sai ce la ya'lamu ma fi gadin illa Allah, ba abin da ya san abin da zai faru gobe sai Allah madaukin sarki. To sai ya gyara mata wannan kuskure wajen yaban da tai, sai ya ce ki ci gaba da abin da kike na wannan waƙoƙi na al'ada, amma kada ki faɗi wannan, domin abin da zai faru gobe gaibi ne, Allah kaɗai ya sani. Sannan walamma sami'a rajulan yaqulu ma sha Allah wa shita, wata ran lokacin da maza Allah ya ji wani mutum yana cewa ma sha Allah, Allah ya so, wa shita, kai ma ka so. Kaga ya haɗa mashi'a Allah da mashi'a manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzo Allah yake ce masa aj'altani lillahi niddan, shin zaka sanya ni ga Allah ya zamto kishiya, ma'ana zan zamto kishiya ga Allah ta hanyar faɗa wannan kalma haka kake so? Kul sai ya ce ma sha Allah wahada, abinda zaka faɗa shine ka ce Allah ya so shi kaɗai, ba a haɗa mashi'a Allah da ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka ce Allah ya so, annabi ya so, sai dai ka ce Allah ya so sannan kuma wane ya so. To wannan shine ka sa taraki kenan, ka sa abin da yake a ka raba wannan mashi'a din da ta Allah da ta wani bawa da zaka ci ya so faru wani abu. Sannan wasabata anhu alayhi salatu wassalam annahu qala la tadruni kama adratin nasara Isa ibn Maryam fa inna ma ana Abdullahi faqulu Abdullahi wa rasul. Mazala yake cewa kada ku kururuta ni, ku zuzuta ni wajen yabo kamar yadda nasara suka kururuta Annabi Isa wajen yabonsa har suka ce Allah ne daga ƙarshe. Ku ce kaɗai ni bawan Allah ne kuma manzan Allah, ma'ana Abdullahi wa rasul, bawan Allah ne kuma manzan Allah. Wannan shine kololo yabo da za a yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Fal amalu bi hadhihi al ahadith min an nasihati lahu, aiki da waɗannan hadisai yana daga cikin nasiha a gare shi shi manzan Allah sallallahu abin da ake nufi da wannan nasiha ga manzan Allah kenan. Walaysa min an nasihati lirrasuli sallallahu alaihi wasallam al-ghulwa fi, baya daga cikin nasiha ga manzan Allah sallallahu alaihi guluwi ga manzan Allah sallallahu wajen yabansa da kuma bege a gare shi. Fa haza diddun nasiha wa naqidiha, wanda shi yake kishiyar wannan nasiha ga manzan Allah kenan da kuma abin da yake warware ta. Wa qad ankara zalika alayhi salatu wassalam fi hayatihi wa ankara zalika atba'ahu ba'da mamatihi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi yayi inkari lokacin da yake rayuwa akan wannan guluwi din, da kuma wanda suke mabiyansa wanda sun biyo bayansa sahabbai kenan, su ma sun yi inkari akan irin wannan guluwi bayan manzo Allah ya bar duniya. Wa qad zanna aqwamun bi sababil jahli bi dinillahi azza wa jalla anna al-guluwa fi nabi wa rafa'a qadarihi fawqa darajatil ubudiyya wa ida'ahu min kasa'isil ilahiyya min an-nasihati lahu wa hayyat an yakuna zalika wa hayhata an yakuna zalika nasihan ko nushan. Wasu daga cikin mutane suna zaton cewa saboda jahilcinsu da addinin Allah cewa guluwi da za a yi a cikin haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙetare iyaka a cikin haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen yabansa da ɗaga darajarsa a kai shi daraja wacce take a bashi wani matsayi Wanda yake banci matsayin Allah maɗaukin sarki, an ɗaga darajarsa ta ubudiyya, ta bauta, an kai shi darajar da take ta ilahiyya, ta Allah kenan. Suna ganin cewa wannan yana daga cikin nasiha a gare shi. To wannan lalle yayi nesa da ya kasance nasiha ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka da yawa akwai baitocin da suke akwai guluwi a cikin su, to dole sai an nisanci wannan, wanda shi yake nuna nasiha ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan a bayan akwai wani mai waƙa da yake cewa huwal awwal wal akhir Muhammad, huwa zahir wal batin Muhammad. Mala sai yake cewa haza nushun lin nabi sallallahu alaihi wasallam am annahu khilalun bidini? Shin wannan ya kasance nasiha ne ga manzo Allah ko kuma naqasu, kawo naqasu ne a cikin addini? Ya kwatanta sifa ta Allah cewa huwal awwal wal akhir, wannan sifa ce ta Allah, shine na farko, shine na ƙarshe, huwa zahir wa huwal batin. Sai ya ce annabi Muhammadu sallallahu alaihi wannan, kaga wannan kuskure ne. Allah shine awwalu, shine al-akhiru, shine kuma zahiri, shine al-batin. To kaga idan za a yi yabo, yana da kyau a tsabtace wannan yabon, kada a ƙetare iyaka a yi sabo a ciki. Sannan sai ya ce wanti qasun littauhid, wannan kuma yana kawo naƙasa a cikin tauhidin bawa idan yana irin wannan yabo. Wa hadamun lijanibil rububiyya wa maqamil ilahiyya, sannan kuma wannan shi ma yana kawo naƙasa da ɓangaren abin da ya shafi rububiyya ta Allah da kuma abin da yake na matsayi na Allah. Wa qad kana alaihi salatu wassalam yaqulu a fi zillin lillahi wa munajatihi wa du'aihi li rabbih inda ma ma'ana yu'wi ila firashi salawatullahi wa salamu alaihi. Hakika annabi sallallahu ya kasance yana faɗa cikin tazalluli ga Allah, ma'ana cikin kankan da kai ga Allah maɗaukin sarki, da ganawa da Allah maɗaukin sarki, da addu'a ga ubangijinsa, musamman lokacin da ya tattaru ya je shimfiɗa bacci. Idan ya je zai kwanta, sai ya roƙi Allah maɗaukin sarki da irin wannan addu'o'i da yake nuna cewa yana koma ga Allah kuma yana kankan da kansa zuwa ga Allah. Yana cewa Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay'un, wa antal akhiru falaysa ba'daka shay'un, wa antal zahiru falaysa fawqaka shay'un, wa antal batinu falaysa dunaka shay'un, iqdi anni daina wagnini min al-faqri. Mazala yake cewa sallallahu alaihi wasallam, ya Allah, kai ne na farko, falaysa qablaka shay'un, kafin ka babu wani abu. Sannan sai yake cewa wa antal akhiru falaysa ba'daka shay'un, kuma kai ne na ƙarshe, a bayan ka babu wani abu. Wa antal zahiru falaysa fawqaka shay'un, sannan kuma kai ne wanda yake na zahiri, wanda a saman ka babu wani abu. Wa antal batinu walaysa dunaka shay'un, kuma kai ne batini wanda kuma bayan ka babu wani abu wanda yake kuma bayan ka. Iqda anni daina, ka biya bashi a gare ni, sannan wagnini min alfaqari, ka wadata ni daga talauci. Kaga wannan yanda ake sanya sifofin Allah kenan ga Allah din madaukakin sarki domin sun dace da shi. Haka za kana yaqulu alaihi salatu wassalam, summa ya'ti man yazunnu annahu nasihun lahu alaihi salatu wassalam fayugali fi madihi wa yaj'alu ma huwa khasun lillahi wa lirrasuli alaihi salatu wassalam, wa laysa hadha min an-nasihati abadan. Saboda haka manzo Allah dai yake a rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Sannan daga baya wanda yake zaton cewa yana cikin mai nasiha ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya guluwi wajen yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sanya abin da yake ya keɓanci Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ba zai kasance nasiha ba har abada ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa kazalika du'a'uhu min dunillahi haza laysa minan nasihati. Haka ma dai roƙonsa kuma bayan Allah maɗaukin sarki, a roƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan shi ma baya daga cikin nasiha ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa an yaqula alqa'ilu madada ya rasulullah agithni aw munna alayya bi kaza aw adini kaza aw la tahrimni min kaza aw an yaqula haka dai abin da suke faɗa. Ta hanyar mai mutum ya roƙi manzo Allah sai ya ce yana neman madadi, ma'ana a buɗa masa, a taimake shi, madada ya rasulullah. Kaga wannan Allah ake roƙo madadi. Ma'ana yana cewa ka kawo taimako ya ma'aikin Allah, ko ka kawo min agaji, ko kuma kai baiwa a gare ni da kaza, ko ka bani kaza, ko kada ka haramta kaza a gare ni. Wannan duk yana daga cikin ƙetare iyaka a cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a roƙon kowa sai Allah maɗaukin sarki. Wa inna min judika dunya wa darataha wa min ulumika ulumil lawhi wal qalami. Wanda yana daga cikin baitutuka wanda ake faɗa, wanda dama da yawa a cikin wannan abiyat na jahiliya za ga akwai ƙetare iyaka a cikinsu. Wasu ma sukan iya taɓa tauhidi da kuma abubuwan da suke marasa kyau a ciki. To kaga dole sai mun taka tsantsan da irin waɗannan abubuwa da abin da za mu yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Fa zaka kulluhu laysa minan nasihati lahu, li'anna hadha haqqun lillahi wan nasihatu haqqan wa nasihatu haqqan an yuqal. Saboda haka wannan gaba ɗayansa baya daga cikin nasiha a gare shi, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A hazihi hiya nasihatu haqqan wa sidqan, wa li hadha la budda min fahmin nasihati. Wa la yu'tal insanu min babi atifatin jayyashatin wa kalba mahabbin duna basiratin wa ilmin bidinillahi. Saboda haka wannan ita ce nasiha wacce take ta gaskiya, wacce ta cancanta a nisanci irin waɗancan abubuwa. Sannan kuma babu makawa da a fahimci wannan nasiha ɗin. Aka ce nasiha ga Allah, ka fahimci me ake nufi da wannan. Idan aka ce nasiha ga manzo Allah, ka fahimci me ake nufi da wannan. Kada ɗan adam ya zo da abin da yake ta hanyar ƙofar atifa, abin da yake motsa masa na soyayya, jayyashatin, abin da yake na abin da yake so a zuciyarsa da ƙauna da yake ta sa ya ƙetare iyaka, da kuma wani abu da yake so ya zo ya yi duna basiratin, ba tare da basira ba, ko kuma ba shi da ilimi a cikin addinin musulunci. Dalilin shauƙi da soyayya ya sa ya wani yabo ko ya abin da ya saba wa musulunci. Fa innal amra idza kana kazalika wujida al khata'u wa nasha'ul khalal wa wujida al inhirafu. To a wannan lokaci idan aka rasa ruhin addini ta hanyar rashin sanin a yanda ya kamata a yi wannan nasiha ga Allah ko ga manzon Allah, da kuma rashin ilimin addini, to a wannan lokaci sai ga an sami kuskure. Sannan kuma dukkan wasu naƙasu ya yaɗu a cikin mutane, an samu naƙasu a cikin addinin musulunci, sannan kuma an sami inhirafi, ƙetare iyaka da kaucewa daga hanya ta daidai. Wali haza akadat, ma'ana wali haza ukidat fi bidayatil hadisi ala ahammiyati fahamin nasiha ala wajiha as-sahihi hatta la yaqa al-abdu fil kalali min haythu arada sawab. Saboda haka a farkon wannan hadisi aka ƙarfafa cewa aka nuna mahimmancin fahimtar wannan nasiha ɗin da ɓangarorinta da fuskokinta wanda suke ingantattu, har ya zamto mutum bai afka a cikin abin da yake na naƙasu da kuskure ba, musamman ga wanda yake nufin daidai ko kuma wanda yake nufin samun daidai ɗin. Wala ya qa'u fil fasadi min haisu arada al-ihsan, ta yanda ba zai afka cikin barna ba lokacin da yake nufin samun abin da yake mai kyau. Wa kathirun min haula'i aradu khairan, lakin qala Ibn Mas'ud, sai dai ma'ana yake cewa da yawa daga cikin mutane sun nufaci alkhairi ne wajen wannan yabon nasu. Sai dai Ibn Mas'ud yake cewa wa hal kullu man arada alkhaira adrakahu? Shin duk wanda yake nufin alkhairi ne yake riskar wannan alkhairin? Laisa kullu man arada alkhair yadraku alkhair, ma'ana yadraku alkhair. Ba kowanne ne wanda yake nufin alkhairi yake riskar wannan alkhairi. Dan kai nufin wani al'amari ko wata ibada, kana nufin alkhairi da ita, ba lalle ka samu wannan alkhairin ba, saboda ta iya yiwa wannan abin da kai nufi ya sabawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan ba alkhairi ba ne. A bayan mun yi magana akan al'amalu salih, wanda abin da malamai suka fassara al'amal salih shine ya zamto aikin da aka samu mutaba'a da kuma ikilasi a ciki, to wannan shi ake kira al'amalu salih. Duk aikin da ya rasa wannan to ba amalin salihin ba ne. A sannan wa inna ma yudrikul khaira man yuqimu dinahu ala asasin sahihatin wa bina'in salimin. Kuma wanda yake nufin alkhairi yana samun wannan alkhairin ne idan ya tsayar da addininsa Ya sanya addininsa akan ginshiƙai wanda suke ingantattu, da gina addinin nasa akan bina'in salimi, ma'ana gini wanda yake kubutacce daga dukkan shirka da sabo da sauransu. Wala adillati shar'il Hakim, da kuma dalilai da suka zo a wajen shari'a wacce take mai hikima. Wannan a cikin shari'a dan akwai hikimomi a ciki. Wala qala Allah, sannan wala qala Allah, qaulillahi wa qaulir rasul. Sannan kuma ya gina wannan abin da yake na alkhairin da yake so ya riska, ya gina akan faɗin Allah da faɗin manzon Allah, abin da Allah ya faɗa da abin da manzon Allah ya faɗa. La ala alal ahwa'i almuhditha, ba akan abubuwan da suke na son zuciya wanda aka farar da su ba. Wal awatifil mujarrada, fa inna hadha laysa minan nusihi, fa hazihi hiya nasihatu lirrasuli alkarim alaihi salatu wassalam. To irin waɗancan abubuwa ba sa daga cikin nasiha ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga ashe abin da ake nufi kenan nasiha ga Allah shine mun yi nasiha ga Allah, sannan nasiha ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine a girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi masa da'a cikin duk abin da ya umarni, a hannu akan abin da ya hani, sannan kuma a kiyaye haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar ƙaunarsa da ƙaunarsa fiye da kowa, fiye da komai, fiye da iyayenka, fiye da 'ya'yanka, fiye da mutane baki ɗaya, fiye da ranka ma gaba ɗaya, kamar yadda muka ji yadda ya gaya Sayyidina Umar. Sannan yana daga cikin nasiha ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a girmama shi ta hanyar ajiye shi akan matsayinsa. Kada soyayya akan jahilci ya sa ka yi yabo ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yaban ya saba wa Allah, ya zamto kuma shirka ne a cikin wannan yaban, ta hanyar ba manzo Allah matsayin Allah. Kamar yadda waccan matan muka ji tana cewa fina rasulun ya alam ma fi gari, a cikin mu akwai annabi wanda ya san abin da zai faru gobe. Kaga wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Haka Allah ya ce ba wata rai da ta san me zai faru gobe ko abin da rai za ta samu gobe ko abin da zai faru gobe sai Allah. To kaga ashe daga cikin nasiha ga manzo Allah shine mu ajiye shi akan matsayin da Allah ya bashi, Abdullahi wa Rasul, bawan Allah kuma manzo Allah. Wannan shine babban matsayi, a musamman ka kira manzo Allah da ubudiyya da bauta. Wannan yana da cin abin da manzo Allah yake so kuma wanda babban yabo ne a gare shi, kamar yadda Allah yake cewa subhanallazi asra bi abdihi, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba walamma, da Allah yake cewa wa annahu lamma qama Abdullahi. Kaga da ana magana akan Abdullahi, ma'ana bawan Allah, bawan Allah, abin da Allah yake kiransa da shi kenan, wanda shine kololuwar yabo a gare shi. Sannan mun ji daga cikin nasiha ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu kiyaye harasanmu, musamman wajen roƙonsa. Ba a roƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba a neman agaji a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin duk ibada ce, kuma ita ibada ana yin ta ga Allah. Idan zaka zauna ka ce bismillah, in ka yi tuntuɓe subhanallah, ba a cewa ya rasulullah in an yi tuntuɓe ko idan za a zauna. Wannan duk neman agaji ne da taimako, kuma ana neman taimako ne a wajen Allah. Shi manzo Allah sallallahu bawan Allah ne wanda ya fi kowa daraja da kuma matsayi a wajen Allah madaukin sarki. Dan baka yi masa wannan ba za ka riƙe masa kima ba, idan kai ma sabo za ka yi. To kaga shi barin shine alkhairi, sai tauhidin mu ya zauna lafiya, sannan kuma mu zamto mun kiyaye imanin mu da kuma tauhidin mu. Sannan yana daga cikin nasiha ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu kiyaye harasan mu wajen yabo da za mu yi a gare shi. Idan za a yabo a gare shi ko kasida ko abiyat, to ya zamto wannan baituttukan da za a yabo, akwai masu yabo wanda har a zamanin manzala Hassan bin Sabit da sauran sahabbai wanda suka yi manzala yabo. Wani lokacin ma akan yi hijabi a zo a yi kariya ga musulunci. Idan kafirai sun zo sun cutar da musulmai, sai a zo a yi musu waƙar zambo, a zo a yi musu waƙa wacce za ta tura musu baƙin ciki da damuwa ta hanyar wannan waƙa. To kaga ashe idan za a yabo, yabo abu ne mai kyau, matuƙar an tsaftace kalmomin da suke ciki. Za a tsaftace su, a faɗa abubuwan da suka dace da wannan ma'ana, suka dace ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ashe can mun ji cewa ba za ka ce madada ya Rasulullah ba, kana neman agaji, kana neman taimako, kana neman kaza, ba a yi a wajen kowa sai Allah madaukakin sarki. To wannan shine a taƙaice Nasiha ga manzo Allah abin da ake nufi kenan, ɓangare na biyu. Idan Allah ya kai mu lokaci na gaba, za mu ji nasiha, abin da ake nufi nasiha, ɓangare na uku kenan. Allah ya datar da mu, Allah ya amfani da mu, Allah ya sa mu cika da imani. Wanda suka mutu Allah ya musu rahama. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.